Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To amma a jiya sai aka kawo mun wata takarda wanda wasu wanda suke da'awar su mabiya addinin Shi'a ne suka rubuto ta zuwa gare ni kai tsaye, wato zuwa ga Muhammad Sani Rijiyar Lemo. To wannan wasiƙa sun rubuta ta da Larabci kuma sannan sun fassara ta da Hausa. Abinda dai suke faɗa a cikin wasiƙar, suna kira ne zuwa ga cewa a ba su dama su ma su yi bayanin aƙidar su a gaban jama'a. Sannan kuma ni da na zo Maiduguri ba wani abu da na yi sai sukar aƙidan wasu muminai da cin mutuncinsu da sunan yada addinin Allah, tare da cewa ba na koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama wanda aka aiko shi rahama ga duniya gaba ɗaya. Suka ce banda zage-zage ba abin da nake yi, saboda haka ina taimakawa makiya Allah Amerika da 'yan kanzaginsu. Suka ce su a tsammaninsu na zo nan ne domin in haɗa kan abin nan kan musulmin jihar abin nan jihar Borno, garin Maiduguri. To amma kuma sai na yi abin da ba haka ɗin ba. Suka ce kuma wannan ayar da na fassara a faman kana ala bayyinatin min rabbi wa yatluhu shahidun minhu ta cikin suratu Hud, suka ce masu adalci daga cikin malaman tafsiri na Ahlus sunnati wal jama'a su ma haka suka fassara ta da cewa Sayyidina Ali ake nufi. Suka ba da sunayen littattafai irin tafsirin Tabari, tafsirin Fakhruddin Razi, Mafatihul Ghaib, da su Ad-Durrul Mansur, su Kanzul Ummal, da dai littattafai kamar guda 10 da suka rubuta. To yanzu shigowa ta kuma sai aka bani wannan photostat din, shi ma na wani littafi ne wanda daga bani shi na fahimci cewa duk littafan 10 da suka kwafo suka rubuta ba wai littafan suke da su suka duba ba, don a cikin wannan abin da shi ya rubuta musu shi suka ɗauka. Saboda haka littafi ɗaya ne kawai, amma nan kaga littafi 10 aka yi maka list, 10 su ne wannan littafin. Saboda haka kaga wannan shi zai abin da kuma zai ƙara nuna maka cewa ba su san abin da suke yi ba. Domin na farko zan fara da ita wannan aya ɗin da abin da suka kawo. In ba ku manta ba, mun karanta wani isnadi na Abbad ibn Abdullah wanda muka ce Ibn Abi Hatim ya ruwaito shi, wanda muka yi magana akan cewa shi Abbad ibn Abdullah din shine illar wannan riwaya, wanda yake cewa Sayyidina Ali shine ake nufi, wanda malamai sun ce yana da illa shi Abbad ibn Abdullah. Kaga mun kawo shi mun faɗi illarsa, kuma ka kuma kawo mana shi a matsayin hujja, kaga akwai shirme. Wannan shi ake kira al-musadara ala al-matlub. Malaman mantiki suna kira wannan al-musadara ala al-matlub, kai hujja da abin da shi ake jayayya a kansa. Ni ban yadda wannan isnadin ya inganta ba, ya za ka yi min hujja kuma da abin da bai inganta ba a gurina? Kaga akwai shiririta. To sannan waɗannan sunayen littattafai duk da suka kawo, tafsirut Tabari kamar yadda kuka sani yana kawo ra'ayyuka daban-daban, ya ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wasu sun ce kaza, sai ya kawo isnadin, wasu sun ce kaza, sai ya kawo isnadin. Daga ƙarshe sai ya karkare da faɗar ra'ayinsa shi kuma. In ka ce Tabari ya fassara aya da kaza, to ya kamata a ganta cikin ra'ayin da ya magana, ya ce ni ga abin da na zaɓa ko? Duk mutumin da ka ce Tabari ya fassara da kaza, ya kamata in ka duba littafin Tabari ka ga cewa Tabarin nan ya ce ni ma na yarda da wannan fassara haka take. Amma in ka ga ya saba mata, ya ce wannan ba daidai ba ce, ga daidai din, sai kuma ka ce haka Tabari ya ce, kaga a nan babu adalci. Shi yasa kamar maganar da muka faɗa kuma muna nanata ta koda yaushe, Ibnu Taymiyya yana cewa idan wajen a yi amfani da hankali ne, shi a sun fi kowa wauta. Idan wajen a kawo naƙali ne, wato a kawo ruwayar maganar wani, sun fi kowa ƙarya. To kaga dai in ka koma tafsirin Tabari, Tabari ruwaya ya kawo ra'ayyuka, sai ya ce wa qala al-akharun, wasu kuma sun ce Ali ake nufi, sai ya kawo isnadi: حدثنا محمد بن عمار الأسدي حدثنا رزيق بن مرزوق قال حدثنا صباح الفراء عن جابر عن عبد الله بن نجي قال قال علي رضي الله عنه ما من رجل من قريش إلا وقد نزلت فيه الآية. منكرا wannan ajiya. To da ya kawo wannan, sai a ƙarshe sai yake cewa wa aula hadhihi al-aqwal allati dhakarnaha bis-sawab fi ta'wil qawlihi wa yatluhu shahidun minhu qawlu man qala huwa Jibril. Sai ya ce maganar da tafi daidai a cikin maganganun duk da muka kawo, maganar wanda ya ce wa yatluhu shahidun din ana nufin Jibril. Kaga shi fara'in da ya zaɓa.
Amma an kawo shi cikin jerin waɗanda suka ce Ali ake nufi. An yi adalci a nan, an yi gaskiya a nan, an yi ƙarya. Saboda haka har ya kawo ma maganar waɗanda suka ce Ali ɗin ake nufi, ya yi raddinta. In ka koma duk zaka gani, kada mu ɓata lokaci da yawa. Ya ce aula al-aqwal allati zakarnaha bis sawabi qawlu man qala innahu Jibril. Ya ce wannan shine yake daidai cikin maganganun da muka faɗa. Sannan isnadin da ya kawo, riwayar da ya kawo da isnadin da ya kawo, a cikin salsalar isnadin na farko akwai mutumin da ake cewa Sabbah ibn al-Farra. Sabbah ibn al-Farra ɗin duk zaka je ka bincike littafin tarajum, ba zaka ga tarjamarsa ba. Akwai wani wanda yake da kama da irin da sunansa, ana ce da shi Sabbah ibn Yahya al-Muzani, wanda shi kuma dan Shi'a ne. Sannan a cikin salsalar isnadin, inda ya kula zai ga an ce an Jabir, wataƙila bai san wani Jabir ake nufi ba. Wannan shine Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi. Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi riƙaƙƙen ɗan Shi'a ne. Shi'ar ma baka ta Rafidanci, ba wai shi'ar biyayya ga ko girmama abin nan iyalan gidan manzon Allah ba, a'a, shi'a ta zagin sahabbai da kafirta su. Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi, wannan ita ce aqidarsa. In ka duba al-Majruhin na Ibn Hibban, yana cewa kana min ashabi Abdullahi ibn Saba wa kana yaqulu inna Aliyan yarji'u ila ad-dunya. Aqidarsa kenan. Yana daga cikin mabiya ba Yahudan nan Abdullahi dan Saba, wanda Sayyidina Ali ya ringa kona mabiyansa saboda suna cewa Sayyidina Ali Allah ne. To Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi, wanda shi ya kawo ruwayar a sanadin cikin littafin Tabari, ta hanyarsa aka samo maganar. Mai wannan aqidan ne, mabiyin Abdullahi ibn Saba ne, kuma har ma yana ganin cewa Sayyidina Ali zai dawo duniya, wai bai mutu ba, yana nan cikin girgije. Saboda haka in an ji tsawa, an ga walƙiya, duk Sayyidina Ali ne. Wannan yana nan cikin littafin Shi'a a rubuce. Saboda haka su a gurin Sayyidina Ali ba mutuwa ba, sama aka yi da shi. To Jabir ibn Abdullahi al-Ju'fi shine a wannan isnadin fa da yake cikin tafsirin Tabari. Shi yasa Tabari ya jefar da maganar, kuma ita kaɗai ce riwayar da ya kawo. Sannan ya kawo wasu ruwayoyin, sannan ya zaɓi shi abin da yake gani shine daidai, amma sai aka ce shi ma ya ce Ali ake nufi. Kaga ƙarya ta Shi'a fa. Shi yasa sai an yi a hankali. Sannan Tafsirul Kabir ko at-Tafsirul Kabir, sun rubuta Tafsirul Kabir, wanda duk yana daga cikin jahilcin nasu. At-Tafsirul Kabir ne, al-Kabir sifa ce ta at-tafsir, ba zai zama mudaf wa mudafun ilayhi ba. At-Tafsirul Kabir shi da ake kira Mafatihul Ghaib na Razi. Razi shi ma ra'ayyuka ya kawo kamar yadda Tabari yayi, shi ma kuma zai ɗauko ne daga cikin abin da ya gani an rubuta a littattafan da suka gabace shi. Saboda haka shi ma abin da ya kawo ra'ayyuka ya kawo, daga ƙarshe shi ma sai ya zaɓi ra'ayin da yake ganin shi ne daidai. Ya ce albayyana ɗin nan, a afaman kana ala bayyana ɗin nan, ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa. Ya ce ko ana nufin mumine ko ana nufin Annabi da mabiyansa gaba ɗaya. Albayyana ɗin nan ana nufin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Alqur'ani da aka bashi. Wa yatluhu shahidun ɗin ya ce ana nufin Injila. Saboda haka shi bai ma ɗauki waccan maganar ba, amma shi ma kaga an kawo shi a list saboda a baka tsoro kai da baka da karatu, ka ga list ɗin littafai 10 sai ka ɗauka duk suna goya wa shi a baya ne, wanda kuma ba haka ba ne. Tafsirun Razi tafsiri ne da malamai suke ta magana a kansa. Ko da ma a ce Razi ya tafi kan wannan maganar, wannan ba zai lizimci Ahlus Sunnati wal Jama'a ba, saboda tafsirin Razi shine tafsirin da ake cewa akwai kwashe-kwashe a ciki. Ana har ma wasu suna ce ba fihi kullu shay'in illa tafsir, komai ma zaka samu a ciki sai dai tafsirin ne babu. To Razi ba Ash'ari ne wanda yake jald, wanda kuma an san a irin ra'ayinmu da fahimtar mu dangane da ash'ariyanci. Kaga ka kawo mana shi a jeri, ballantana ma kuma baya tare da kai. Sannan Ad-Durrul Mansur, Ad-Durrul Mansur na Suyudi, ka kawo Suyudi a cikin waɗanda suka fassara ayar da cewa ala ake nufi. Ad-Durrul Mansur, in ka cire muqaddimar Suyudi, in ka cire muqaddimar tun daga kan Fatiha har ƙarshe, baya da magana a ciki. Daga farko, daga kada girman sai baka tsoro, tun daga farko har ƙarshe abin da yayi ta yi kenan, shi bai ce komai ba, amma nan an ce ya ci. Gaskiya aka faɗa ko ƙarya? Sannan Kanzul Ummal, Kanzul Ummal ba littafin tafsiri ba ne, ko littafin tafsiri?
Ummal ba littafin tafsiri ba ne. Wani ne ya ce zai tara don hadisai, don hadisai, in an ce don hadisai da mai kyau da mara kyau, saboda ka da hadisai kawai sai ya rattaba su akan huruful mu'jam. Don haka duk wani abin da ya gani an ce haddasana haddasana zai faɗa, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ka kawo mana shi a matsayin hujja, ba ma malamin tafsiri ba ne, ballantana har ka ce ya fassara ayar kuma malamin ahlus sunna wal jama'a. Kaga shirman shi'a. Ka kawo tazkiratul khawasul umma, tazkiratu khawasul umma na Sibt ibn al-Jawzi. Na san bai taɓa maganin littafin ba, dan duk wannan littafan da nake faɗa ba ganin su aka yi ba, duk a nan aka kwaso su. Goman go littafan goman su ne wannan photostat ɗin na hannuna. Sibt ibn al-Jawzi sunan shi Yusuf ibn Quzughli. Dan na san wataƙila da za a yanka shi ba zai faɗi sunansa ba. Sunansa Yusuf ibn Quzughli, Baturke ne. A ya rasu hijiran manzo Allah tana 654, 600, wato a ƙarni na bakwai. Yana da wani littafi Mir'atu Zaman, littafi ne na tarihi wanda Zahabi a tarjamarsa a cikin siyar yake cewa na ga littafin da ka ga littafin ka gani zaka san dan shi'a ne. Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna, Minhajus Sunna mujalladi na 4, ya ce shi abin da ya fahimci wannan mutum, shi Sibt ibn al-Jawzi, kawai dan duniya ne. Me za a bashi kawai, me kake so ya wallafa maka littafi akai ka biya shi. Saboda haka in ya haɗu da 'yan shi'a zai wallafa littafan da suke zagin sahabbai. Saboda haka in ka duba cikin littafin Mir'atu Zaman akwai zage-zagen sahabbai da yawa a ciki, saboda ya gamsar da 'yan shi'a abin da za su bashi na kuɗi, na dukiya, na duniya. In ya haɗu da sarakunan da suke da'awar abin nan bin mazhabar Abu Hanifa, ya wallafa musu littafin da yake daidai da mazhabarsu. In ya samu kuma inda ahlus sunna suke, ya wallafa littafin da yake girmama khulafa'ur rashidin. Saboda haka Ibnu Taymiya ya ce dan duniya ne kawai, wannan duniya yake nema. Ya ce daidai yake da mutumin da aka ce ala ayyi madhhabin anta, sai ya ce fi ayyi balad au fi ayyi madina. Wai an tambaye shi kai wace mazhaba kake, ya ce a wani garin. To ko a kowane gari da mazhabarsa, in yana garin sunna shi sunna ne, in yana garin shi'a shi shi'a ne. Ce wace mazhaba kake, cewa wani garin. To haka Sibt ibn al-Jawzi yake. To ka kawo shi a matsayin wai aje mu, wai mu je mu duba malamin tafsiri ne na ahlus sunna, kuma littafin da ka kawo ba ma littafin tafsiri ba ne. To haka inda za mu bi, ya kawo as-Sa'labi fi tafsiri. Tun daga nan na yi shakkar anya ma wannan littafan suke da shi, domin littafin as-Sa'labi, at-tafsirul kabir na Sa'labi, har zuwa yanzu ba a ma buga shi ba, makhtut ne. Shi mai wannan aikin, wanda ya aikin wannan littafin, ya koma ya gano makhtut ɗin, ya rubuta musu ya rubuta musu abin nan, sai suka ɗauko suka rubuta nan. Amma littafin Sa'labi makhtut ne har zuwa yanzu, ba ya da tafsiri matbu. Akwai tafsirin Sa'alibi, akwai Sa'labi, mutum biyu ne. Sa'alabi malamin Alwahidi mai asbabin nuzul, don sun kawo asbabin nuzul an na Wahidi, malamin sa ne shi as-Sa'labi. Shi kuma kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa a tafsirinsa yajma'u shay'an wa diddahu ka hatib laylin ne, wato kamar mai itace a cikin dare, mai yin itace da daddare zai iya ɗauko ma miciji yana zaton ice ne. Saboda haka komai yake tarawa. Saboda haka akwai hadisai barkatai wanda ba su da inganci a cikin tafsirinsa. Haka nan almajirinsa Alwahidi, duk da cewa Ibn Taymiyyah na cewa shi yafi almajirinsa kasancewa akan aqidar salaf. Alwahidi yana da tawili a cikin aqidarsa, amma banda Ta'labi. Sai dai kuma littafinsa ya tarkata komai, shi yasa baka ganin ruwaya a cikin littafinsa kai hujja da ita, sai ka bi isnadin ta kamar yadda muka karanta isnadin Tabari ɗin nan, sai ka bi isnadin ka kalele ce kaga cewa duk amintattun mutane ne, sannan kai hujja da abin da ya kawo. Saboda yana tara ahadisai ahadith munkara, ahadith mawdu'a, yana kawo isra'iliyat. Shi ne a farkon kowace sura sai ya kawo falalatta. Akwai wani hadisi guda ɗaya wanda yake hadisi ne mawdu'i, bara gurbi na ƙarya, wanda aka jingina Abu Umama. A farkon kowace sura ga falalar da Annabi ya faɗa na kowace sura, kowace sura ga falalarta, kowace sura ga falalarta, kowace sura har zuwa ƙarshen Alƙur'ani, wanda wannan ƙarya ce, babu wannan. To ya kawo wannan a tafsirin nasu, kowace sura sai ya kawo wannan falala ɗin, wanda kun san hadisin fada'ilul Qur'an na wanda Isma, wani mutum da ake kira Isma Ibnu Abi Nuh, wanda ake masa alkunya da Abu Maryam. Wani mutum ne wanda ya ƙirƙiri hadisai na ƙarya dangane da falalar Alƙur'ani, ya watsa cikin al'umma. Da aka tuntube shi me yasa ya haka, ya ce wai ya ga mutane ne sun bar Alƙur'ani, shine yasa ya ƙirƙiri wannan hadisan don ya kwaɗaitar da su karatun Alƙur'ani. Babban makaryaci ne, ana kiran shi Nuh ibn Abi Maryam, Nuh ibn Isma, Nuh ibn Abi Maryam, na'am, Nuh ibn Abi Maryam babban makaryaci ne. Ina ka koma cikin littafan tarajum na aljarh wa ta'dil zaka ga magana a kansa. To wannan dangane da abin da suka kawo kenan. To duk wannan duk abin da suka kawo bai wuce wannan din ba. Duk wani isnadi da za su kawo ba wani isnadi da ya inganta. Sannan kuma mu ma mun faɗa, ai ba mu ɓoye ba, ko mun ɓoye? Sauraka hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, muka faɗa ne ka dawo mana da shi, baka zo mana da sabo ba. Sannan a cikin takardar sai suka fito da aƙida su, duk da cewa an yi ta ƙoƙarin a ɓaɓɓoye ta, amma daga ka karanta takardar zaka san cewa waɗannan mutane ya kamata a yi wa mutane bayani akan aƙidarsu. Kaga ya fara da cewa abin nan, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidil awwalin wal akhirin wa khatamil anbiya wal mursalin, Muhammadin wa alihi at-tahirin. Sai ya ce wa ashabihi al-muntajabin al-ghurr al-mayamin alladhina ahsanu as-suhba wa ablaw al-bala al-hasan. Kaga a nan yana ganin sahabbai akwai waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kyautata zaman su da shi, akwai wanda kuma ba su kyautata zaman su da Annabi ba. Saboda haka shi yana salati ne ga sahabban da suka kyautata zaman su da Annabi. Kun san aqida shi a sahabban manzo Allah bayan wafatinsa duk sun yi ridda, sai yan tsirari da ba su wuce ka lissafa su a hannun yatsunka guda ɗaya ba, su kaɗai suka rage. Saboda haka waɗannan su ne sahabban. In ɗan shi'a ya ce min yadda da sahabbai, sai ka ce to ka yadda da Abubakar da Umar da Usman, tambaye shi waɗannan. Ka yadda da Abu Huraira da Muawiya da Abu Sufyan, waɗannan ba sahabbai ba ne? Duk sahabbai ne. Ka yadda da su? To nan zaka ga in shi'ancin ya ratsa shi zai yi turus, zai san me zai gaya maka. Sai dai in bai san shi'ancin ba, haka ake gaya masa a gurin taro a ce mu shi'a mun yadda da sahabbai, ya zaci da gaske ne. To ya sani cewa ba duka shi'a ba sahabbai, sahabbai gaba ɗayan su in banda 'yan tsirari da ba su wuce kwara 5 zuwa 7 ba, su kaɗai ne suka yi saura a musulunci bayan manzo Allah ya wafati, duk da suka yi. Ma'ana aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ta yi shekara 23 gaba ɗaya ya tafi a tutar banza, a tutar babu. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam wahala yayi ta sha amma bai yi nasara ba. Abinda shi a suke faɗa kenan. To saboda haka tun daga nan sai suka ce wa ala ashabihi almuntajabi al-ghurr al-mayamin alladhina ahsanu as-suhba, wanda suka kyautata zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga anan shagube ake yi wa sayyidina Abubakar, Umar, Usman da sauran manyan sahabbai al-asharatul mubashirin bil janna ɗin in ka cire Ali, duk sauran shagube ake musu cewa ba su kyautata zaman su da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai suka ce wal la'natu ala a'daihim ajma'in ila yawmiddin. Masu runa rubuta takardar suke nasiha cewa ina zagi. A cikin bayanai na akwai wanda na zaga, akwai wanda na ce la'anar Allah ta tabbata gare shi, ba wanda nake la'anta, illa iyaka in ce abu kaza ba daidai bane, ba haka yake ba, abu kaza ƙarya aka yi, kuma ina faɗar hujja. Sai suka ce ina zage-zage, amma takardar su da fara sai aka buɗe ta da la'ana, sai aka buɗe ta da la'ana. Kuma wa ake la'ana? Sahabban manzan Allah, domin su ake ganin su ne maƙiya alil baiti, domin su ne suka ƙwace wa Sayyidina Ali shugabanci. Shi ya kamata ya zama shugaba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai aka ƙwace. Sayyidina Umar yayi kutu-kutu, suka haɗa kai da su da Abu Ubaidah ibn al-Jarrah da su Abdurrahman ibn Auf, aka ƙwace aka danka wa Abubakar. Saboda haka shi yayi ta zaman haƙuri da su. To saboda haka a gurin su in suka tsine wa makiya ahlul baiti, suna nufin sahabban manzo Allah su ne namba ta farko, su ne ar-raqmul awwal, kowa zai biyo baya ne. Mu da muka ce mun yarda da su, muna girmama su, mu ma mun shiga ciki a gurin su. Sai ya ce kuma assalamu ala man radiya bil islam dina, duk da akwai kuskure anan, assalamu ala man radiya bis salam ya rubuta, amma ina tsammanin mu bashi uzuri, kuskuren bugu ne. Ala man radiya bil islam dina wa qala la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah aliyyun waliyullah wa khalifatu rasulihi bila fasli. Ka duba wannan maganar, yana sallama ba fa ga dukkan wani musulmi ba, a'a, yana sallama ne Ya ce ga wanda ya yarda da musulunci a matsayin addininsa, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Aliyu waliyullah, kuma shine khalifan manzon Allah ba tare da samun shamaki ba. Wannan aƙidar Shi'a ce domin su yi mana raddi. Mu mun ce Sayyidina Ali waliyi ne kuma khalifan manzon Allah ne, ba haka muke cewa ba? Ba yana cikin khulafa'ur rashidin ba? To amma duk da haka Shi'a ba a yarda da mu ba, ana ɗaukar mu a matsayin maƙiya Ali da Ahlul Baiti, saboda mu mun ce khalifan manzon Allah ne na huɗu, su kuma a gunsu khalifan manzon Allah ne bila faslin. Faslin ɗin nan shine Abubakar, Umar, Usman. To duk waɗannan a gurinsu ƙwace suka yi, ba su ne khalifofin ba. Shine khalifa wanda yake bin manzon Allah kai tsaye ba tare da wani ya shiga tsakiyarsu ba. To kaga abin da yake cewa kenan, yana sallama ga wanda ya yarda da wannan aƙidar. Wannan shine yake son haɗa kan musulmi. Ya ce ni ina so raba kan musulmi, amma shi a sallamar sama ya ce yana yin sallama ne ga wanda ya yarda Sayyidina Ali shine khalifa bayan annabi kai tsaye ba tare da wani ya shiga tsakaninsu ba. Kaga kenan a gurinsa waɗannan ba su cancanci sallama ba. Duk wanda bai cancanci sallama ba ya ɗauke shi a matsayin musulmi? Bai ɗauka ba. Shi yasa kalmar bila faslin, ban sani ba shi ko ta yayi ya san abin da take nufi kenan, ya san abin da take nufi ko ta yayi bai san me take nufi ba. Don wani lokaci gani suke ana rubuta a littattafan da ake aiko musu daga Iran, suna karanta amma ba su san me take nuna ba. Duk sanda dan Shi'a ya ce bila faslin, yana so ya maida maka martani da cewa da kai da kace ka yadda da khilafar Ali, wannan ba zai fishe ka ba. Su sun yadda da khilafar Ali ne, amma ba su yadda da ta Abubakar da Umar da Usman ba, waɗannan ba khalifofi ba ne. To kaga tun daga nan sai ya fara fito da aƙidarsa ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a cikin wani salo wanda ba kowa zai gane ba. Da aka tashi fassara da Hausa din, sai aka ki fassara bila faslin din, sai ba a fassara ta ba, saboda an san wannan kowa zai karanta. In an fassara ba a gane ba, za ka ce to nan me kake nufi ba tare da rabewa ba, zai yi bayani. To amma da larabcin kai kaga bila faslin, dan bila fas aka ma rubuta, amma bila faslin ne suke cewa. Saboda haka ka san duk mun san wannan. To sannan kuma a ciki yake maganar cewa wai ana taimakawa Amerikawa da 'yan kanzaginsu. Yanzu dan Allah a wannan marra dan shi ya kamata ya wannan magana, dan Allah, dan Allah. Yanzu duba faduwar Iraki da mutanen da aka karkashe, dan Allah waye yake taimakon 'yan shi 'yan Amerika a can? Su wane ne da Allah? Ba su Sistani ba ne? Su Sistani ne, su Abdulaziz Baqirul Hakim, su ne a cikin majalisa, su ne tare da abin nan. Su Sistani har rungumar Amerika aka riƙa yi, ana ba su har kyautar Qur'ani za a ba American da ya zo ya kakkashe maka yan uwa ka zauna da shi. Sistani har aka gama fafutuka a Iraq har zuwa yau bai taɓa yin fatawa ya ce a yi muƙawama, wato a yi tirjiya ga wanda suka shigo abin nan ba. Amerikawan nan ma su ne nasu. Shi yasa da suka tashi danka mulki suka danka wa Shi'a din, suka yi ta propaganda cewa Shi'a su suka fi yawa a Iraki, tare da cewa ba haka ba ne. Sunna su suka fi yawa a Iraki, ba Shi'a ba. Ba yadda za a yi Shi'a su fi yawa a Iraki a zauna a ita musu wannan mulkin na kama karya da Saddam ya musu shekara da shekaru yana kakkashe su. To kawai saboda in an tashi zaɓe in aka ce su suka ci ba za ka yi gaddama ba, saboda an riga an yi maka propaganda cewa su suka fi yawa, shine kawai. Amma waɗanda suka iya ba da ƙididdiga da tsofaffin ƙididdigu da ake da su na Iraki, na ƙasar Iraki, ya nuna sunna su suka fi yawa. Kuma har zuwa yanzu guraren da suka fi girma a Iraki sunna ne su suke zaune a guraren, irin su Al'ambar, irin su Ramadi, duk sunna ne a gurin. Shi yasa gurin ya fi ko ina tirjiya da ta da ƙura a gaban 'yan mulkin mallaka. Sannan ka duba yankin arewa inda Kurdawa suke, Kurdawan nan duk sunna suke yi, duk Kurdawan nan sunna suke. Amma aka tashi sai a ce sunna, Shi'a, Kurdi. Ka ji wani sharri, wai shi Kurdi ba a sa shi, ba a lissafa cikin sunna. Su wane ne suke tare da Amerikawa a Iraki? Shi'a ne. Su wane ne suka taimaka aka karya gwamnatin Taliban? Har alfahari suke yi Shi'a a jaridunsu, suna yi wa Amerika gori cewa ba dan mu taimaka maki ba, ba za ki iya korar ɗaliban ba daga Afghanistan. To kuma har kai ne kake da bakin ka ce wai ana taimaka Amerikawa, ka manta yan uwanka da manyan rawunna suna zama da su a can. Ya kamata ka fara wannan magana. To sannan ku duba takarda ce shafi ɗaya, bai ta kama shafi ɗaya ba, amma kurakuran da suke ciki na larabci sun kai wajen guda 15. Shafi ɗaya ne, Wannan shine abin da yake rubutawa, kuma wataƙila taron dangi aka yi dan sun ce masu hidima, dan sun gashi a ƙarshe sun ce masu hidiman ahlul baiti, khuddamu ahlul baiti. Taron dangi aka yi, amma duk da haka an kasa rubuta shafi daidai. To wanda ba zai rubuta nashi daidai ba, kana tsammanin zai iya karanta na wani daidai? Nashi ne amma bai iya rubuta shi daidai ba, kana tsammanin zai iya karanta na wani daidai? Yanzu kaga, bara in ba ku ɗan misalai. Kaga duk inda hamzatul qati take, hamzatul wasl take, hamzatul qati ake rubuta ta. Irin su ifsah hamzatul qati ce, hamzatul wasl ce, amma hamzatul qati aka sa. Irin su ism, ism hamzatul wasl ce, ba hamzatul qati ba, amma hamzatul qati suke sawa. Sannan duba irin su iktida, iktida shi ma hamzatul wasl ce, ba hamzatul qat'i ba, amma kaga duk haka ba su ma san meye hamzatul qat'i, meye hamzatul wasl ba. Fi sabilillah, yanzu wannan ya kamata ya rubuta wannan ya dinga rabawa, ya kamata ya ji kunya. Ya zo misali yanzu kaga nan abin nan, laqad za'amta ilma ma sha Allah. Wannan ba larabci ba ne, ban san wani yare ba ne, na dai san ba Hausa bace wannan, ba kuma Kanuru ba ne, ba Fullatanci ba, wannan yare ne wannan ko. Laqad za'amta ilma, za'ama, za'ama min af'alil qulub. Af'alul qulub kuma koyaushe ne ana haɗa su ne da jumlar da take asalinta mubtada ne da khabar. Za'amta annaka ko za'ama an, dole sai ta zo da abin da za ka yi tawilinsa da masdar. Amma ba a cewa za'amtal ilma ta yi ta'addi zuwa ga maf'uli guda ɗaya, wannan ba larabci kai ba. Wa tahjumun nasa, ba a cewa wa tahjumun nasa, in ka tahjumu dole ya ta'addi da ala. Wa tahjumu ala, ba a cewa wa tahjumu, tahjum baya ta'addi da kansa. Fi'ilin da yake ta'addi da kansa shine tuhajimu, wannan shine yake ta'addi da kansa. Amma tahjumu la ya ta'adda bi nafsihi wa inna ma ya ta'adda bi ala. Sannan aka ce wa hadhihi risala sarihatun minka lid-difa'i an a'da'illah. Lid-difa'i ba za ta zama lid-difa'i ba, sai dai zama fid-difa'i, ba lid-difa'i ba. Lamun a nan ba ta da mahalli. Haka nan wa bi husni zannina bikum ala annakum, wannan ba wannan gwaranci ne, wannan baɗin babu ita ta farko. Wa bi husni, sai dai wa husnu zannina, sannan ala ɗin nan ba sai ta zo ba. Wa husnu zannina bikum annakum, saboda zanna ta ta'adda ila maf'ulaini, ba ta buƙatar ala. Zanna min af'alil qulub ko ta tana da cikin af'alil qulub, saboda haka ba ta buƙatar ala. To wannan kaɗan daga cikin irin kurakuran da suke cikin abin da bai kai shafi ɗaya ba, kuma an yi taron dangi a kansa wajen rubuta shi. Dan Allah a je a yi karatu, dan Allah a tsaya a yi karatu, ku daina shiga cikin abin da yake ruɗu ne da hayaniya. Mu abin da yasa muke faɗar wannan maganganu sab ku muke yi. Duk mutumin da zai ce gyara kayan ka ba a zama sauke mu raba. Kuma nasiha ce muke muku, aƙidar da kuka ɗauka aƙida ce wacce ke ba ta da kyau ƙwarai da gaske, aƙida ce wacce ke bara gurbi ce, aƙida ce wacce dukkan mutane masoya Allah sun yi Allah wadare da wannan aƙida. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku gane, a daina ruɗar ku. Ka je wani ya baka wannan futa ɗin ka zo kana rabawa, ya cuce ka. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu da ku baki ɗaya.